Yana shafa turare, amma tozartawa ne, rashin ladabi ne ka ce ya yi wanka ne don datti, ko ya shafa turare ne saboda wari, ko ya yi wanki ne saboda ƙazanta. Kuskure ne, haka ya kawo a cikin littafinsa. Saboda haka algawta malam, duk maganar da muke yi, wallahi duk zaman nan ba zaman da muka yi na cewa shin hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba. Da ka huta da kanka ma ka daina wannan magana. Maganar da muke yi, shin usulubin da ka yi amfani da shi ya dace ana maganar mazala a yi wannan usulubin? Sannan kuma shin abin da mutum ya yarda da shi shi kaɗai ne daidai, duk abin da bai yarda da shi ba ba daidai ba ne? Wannan shi ne kaɗai magana, amma ba magana ba ce ta waye inganta shi, waye daidaita shi, waye kore shi, waye tabbatar da shi. Ba mujadala ba ce. In dai an yadda zai iya yiwuwa a nuna masa cewa inda yake tsaye nan ba wurin tsayuwa ba ne, kuma shi bisa adalci zai iya karɓa in an gamsar da shi cewa inda yake tsaye ba wurin tsayuwa ba ne. To wannan ba za ta tabbata ba kawai daga tambayar shi ya ba da amsa a ce a shiru. Ina fata an fahimci. Saboda haka ba laifi ba ne in ya ba da amsa ko ya faɗi wata hujja a nuna mai raunin hujja. In ya yi adalci ya gane cewa eh rauni ne, ko kuma a idan mai kawo masa ɗin ne da rauni shi ya fita shi zauna har mu fahimci gaskiya gaba ɗaya. Amma ba magana ba ce da cewa da ya faɗa shi kenan a shiru, wanda da ya yi magana to mujadala zai yi, sai dai a shiru, to kuma ya zai ya fahimci kuskure. To a kamar yadda na faɗa ɗazu, algaba ta malam, wallahi maganar nan gabaki ɗayanta ba magana ba ce ta a wani littafi, a wani littafi. Wato babban abin da ya jawo wannan magana na zan ƙara maimaita ma uslubin da kake amfani da shi ne, kuma musamman a janibin ma'aiki. Yanzu an sa mana clip ɗin nan kamar yadda ka faɗa guda biyu, ɗaya raddi kake yi, ɗaya kuma a bayani kake yi. Ko da raddi kake yi akan harkar ma'aiki, to dole ne ka lazimci ladabi. Ko da raddi kake yi, maganganun da ka faɗa kai da kanka ka faɗi cewa mu nan Hausawa ne, idan an faɗi kwarkwata muke ɗaukar wani abu ma'ana kamar ƙasƙanci. Su Laraba kwarkwata ba ƙasƙanci ba ce a wajensu. Wannan kaɗai ya isa ka gano cewa to su kuma mu Hausawa wanda duk aka dangana masa kwarkwata, meye mafahimtanmu ga wannan mutum? Shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ko da da akwai shi a jikinsa, in dai zai zama faɗin akwai rashin ladabi, to haramun ne a faɗe shi. Shi ne ka'ida ta farko ta musulunci. Kullum abin da mu muke so mu fahimta a nan ba wai cewan akwai hadisin da ya faɗa ko ba shi. Misali taflira asahu kamar yadda ka faɗa, an masa wato fasarori da yawa. Kamar yadda misali ban ji ka faɗi Tanwirul Hawalik ba na sharhin Muwatta Malik, wanda ya kawo wannan magana cewa taflira asahu ɗin nan, kamar yadda kace waccan magana ana magana ne akan lugar. In an zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan kalmar daga lugar.